Amfani saboda wai suna tona su. Bai ma'ana ana so a batar da siman musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi, ku kuma kuna rayawa saboda gidadanci da kidahumanci naku. Ku zamani ya zo fikira, an samu kyakkyawan fikira daga waɗannan 'yan ƙungiyar tasu ta ƙwatabiya cewa a saji da mutane. Ko kuma kun je kuna fitar da jikinku kuna nuna kanku, wai ka ji laifin da kuka yi. Laifin da kuka yi. Ya kasa gane hanyar gyara ita ce mene? Riko da sunna annabi sallama, sai Allah ya sa muku hannu. Amma in kuka rabu da sunna kuka bi fikirorin ku wai aje a saje da mutane, kuma kun zamo irin su. To shine illar fikira. Eh, haka kuma suke gani gaya niyya mai kyau ce, don haka duk laifin da ka yi a hanya ba matsala. Muna iya shiga tambaya ta gaba. Sai aka ce ala gafarta malam, mina shabab من الشباب من زهدوا في متابعة الدروس العلمية المسجلة. Daga cikin matasa akwai wanda gaskiya sun guji dukkanin darussa naku da kuke yi da ake ɗauka a kaset. Ba sa son karanta, ba sa son sauraron ku gaba ɗaya. To za a zauna ne kawai a yi ta jin cewa qala al-mu'allif rahimahullah, ilan rahimakallah. To su abin da suke so kawai su ji ana maganan Bosnia, ana maganan abin nan Algeria, ana maganan Somalia, ana maganan Palestine, ana maganan Yahudu, ana maganan tankan yaƙi an yi kaza, ana kabbara. Su abin da suke so su ji kenan. Kai kuma ka zo kana wannan, shi yasa ma nan unguwar jiya suke yi. Shi manzon Allah zawayi kawai ya sa ɗan kwali ya zauna cikin AC ya buɗe littafi. Ka ji fa. Eh, shi manzo Allah haka yayi. Shubha ana ke jefa ma mutane. To tambayan mu, ya za a yi a san yadda manzon Allah ya yi? A hargowan bama bamai? Ko da sa dan kwali da zaman AC din da buɗe littafi? Ya yi musu amfani da kalmar su, ai wani lokaci wato mugu ya san makwantar mugu ne ake cewa, ko kar ta san kar ne ko menene kuke cewa ne wannan na cewa karan bana maganin zoman bana. Yawwa. Irin su irin mu ma ai. Zamanin mu ɗaya, tunanin mu ɗaya, don haka sai mu ba su amsa da irin yanayin su. Kaga dai na farko wannan zaman AC mu'amala ne. Su ma ɗin da suke wannan surutun suna zaman AC. Suna zaman AC. Kuma mu'amala ce. Sannan wannan ɗan kwalin da suke magana manzo Allah ya sa shi. Don haka amsan su kenan ta nan. Sannan wannan buɗe littafin ai karatu. Ayyukan manzon Allah ake karantawa domin shi baya rubutu baya karatu. Don haka shi baya buɗe littafi, ko an kawo mai rubutu bai sanin me aka yi, domin Allah ya nuna cewa ba shi ya rubuta Qur'ani ba. Bai iya ma rubutu ko karatu ba. Wani Kirista ya ce mana haka kuke cewa, da ma'ana shi bai yadda ba. Wai haka kuke cewa. To, ala ayyi halin dai wannan usulubi na a buɗe littafi a karanta, ana karanta ayoyi ne da hadisai da fassarar da musulman farko suka yi. To, da shi ne ake gina zukatan musulmi masu rai, kuma a lokaci guda su ma suna yi. Don haka ko ta wani gefe maganar su ma bata hau mizani ba. Ai da su ba za su yaki da littafi ba. In dai wai wannan ne, wai za a sama shi buha an ce sunna, to ya annabi bai wannan ba. To ku me yasa kuke yi? Littafai na kuke rubuta kuke batar da mutane? Ba mu ma sai mu rubuta mu shiryar da su ba? Amma ai a halin da yayi daidai abin da malamai suke yi, ilmantarwa ba? Ilmantarwa mu'amala ne, amfani da wasa'il wanda suke na isar da saƙon. Kaman ka sa shi a ƙasar, kaman ka sa shi a littafi. Wannan duka wasa'il ne na mu'amala da ya halatta a yi. Manzo Allah sassan ba a sajjala maganar shi ba, amma yanzu ana sajjala maganar kowa, kuma ba su ce laifi ba ne. Don haka kar su kawo abin mu'amala gefe su ce za su ruɗa maka addini.
To sun guji na
A gaban shi an yi rubutun.
Ya yi umarni a yi kuma. Abdullahi da Amr ɗan As ya yi umarni ya rubuta. Don haka suka ce su suna gudun ilimominku da aka ɗauka. Wal zuma durus ahli ilmi al mawthuqina, da kuma wai zuwa darussan malamai na ilimi wanda suke na thiqa da aka yadda ai karatu wurinsu, su suna kyamatan irin wannan. Wa tabaruha ghairu hamma aw qalilatun naf'i, su suna ɗaukan wannan wai ba muhimmi ba ne wannan karatu ake. Kamar yadda wani nan garin ya ce shi manzo Allah yana amfani da lahajar su na yankin Sokoto, Kebbi. Sakon da yake wai manzon Allah sallama tattaunawa yayi koko daddatsawa yayi an ka sassara? Su ko mutane suka ce daddatsawa yayi an ka sassara. Irin wannan rudani da ake zuba wa matasa.
Caji.
Caji kawai. Wai shi manzo Allah ba tattaunawa yayi da kafirai ba, ba tattaunawa yayi a zauna masallaci ana karatu ana tattauna, a'a, shi kawai sassara yayi.
To umirtu an uqatila nas kenan.
Eh, irin wannan fikirar kenan. Don haka ba su san irin wannan karatu wai malamai wanda suke suka a je wurinsu a zauna a yi karatu, wai sun ce kalilun naf'i ne wannan. Wai amfanin yi kaɗan, ba wani amfani da musulmi ke samu. Wai ka ce Allah yana da hannu, wannan ya ce Allah bai da hannu, to sai me? Yahudawa na can suna ta kashe musulmi. Wani yaro nake faɗin wannan shi ma cikin ikwan ɗin nan. Ana can Yahudawa na ta kashe musulmi, ko kun zo kuna magana Allah yana da hannu ko Allah bai da hannu. Wai nasara na hannun waye to? To Allah ma ba ku san shi ba. Ana sanar da ku Allah a mahangan da Allah ya turo manzon shi ya sanar da mu. Ku san Allah awwalan. Itiqadin ku zai taimake ku wurin nasara. Saboda kun babbanta da waɗancan. Domin duk wanda yake itiqadin wani abu wanda ba shine manzo Allah sallallahu ya koyar da mu shine Allah ba, bai itiqadin Allah ba fa. Akwai illa babba na wannan itiqadat fa na asha'ira. Yana da kyau mu fahimci akwai hadari babba. Inda ba su da hadari ba za mu kula su ba. Domin wanda yake ta'awilin siffofin Allah, bin Usaimin ya ce bai yi imani da Allah ba. Imaninka da Allah sai ya tabbata a gaban nan uku, na uluhiyya da rububiyya da asma wa sifatin shi. Idan ɗayan ukun nan kai inkarin shi, ba kai imani da shi ba. To za ce siffofi kawai, siffofi yana da shi bai da shi, wannan abu ne mai sauƙi. Siffofi ku su ne ma kusan uwar komai. Tare da uluhiyya a kan shi annabawa suka buga da mutanen su. Amma dukkan in ka kai ka komo sai ka ga siffofi ne uwar da ta haifar da uluhiyyan ai. Domin huwa ma'abud ne shi. Ya kai kasan shi ne ma'abud, da wata siffa ya zamo ma'abud? Kaga a siffofin zaka gani shi ne ilahu, da wani siffa ya zamo ilahu. A siffofi an tabbatar wanda shi, sannan uluhiyya sai ya yi aiki a nan. Don haka wulaƙanta siffa, ai wulaƙanta asali ne. Mu muna ba siffofi muhimmanci matuƙa saboda nan ne addinin yake. Wallahi kada ku biye musu. Mun yi shekara da shekaru muna karatu da ku, amma ni duk a wannan shekarun kullum Malam Aminu ne yana mun faɗa, ba mu kaza muna kaza, kullum abin da nake ce mai abu ɗaya ne. Ai ko ku da muke karatu da ku ba ku samu wanda nake so ba. Don haka har yanzu lallashin ku nake yi zuwa ga ku fahimci ƙadiyar. Domin shi kaifi ɗaya ne shi dama. Faɗi ko a fashe ko kar a fashe. To a hankali a hankali har kuka kai wurin nan da kuke ciki yanzu, wanda yake ƙadiyoyi da yawa ma ba ku jin tsoron faɗinsu. Kuna iya faɗinsu kai tsaye kuma kuna fahimtar su. Amma a da a cikinku da wanda ya zo ya same ni, kuma ɗalibin ilimi ne salafi, har yau salafi ne alhamdulillah, bai same ni rafi ba. A wani yana so in nuna muku sai da haka haka a hankali har aka yi. Ya ce ni ina son Ayman Az-Zawahiri, shikenan yana son Ayman Az-Zawahiri dan injiniya ne shi.
Ya ce kuma duk wanda yake taɓa su baya ɗaga mai ƙafa. Kuma shi kaza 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 ba zai yadda da magana kansu ba. Amma ba abin da ne sai dai kawai murmushi ne mishi. Saboda ana ganin ba zai yiwu ba ne. Waɗannan su ne ma musulunci. Su Usama da jama'an shi su ne musulunci. Amma a kwana a tashi.
Shi Ayman ɗin jama'an.
Ayman shi ne na'ibin shi ba. Shi ne na'ibin shi. Ina jin likita ne. To amma a yau fa muna hira subul da baka ba da wani daban. Sai Malam Bashir ya ji na ce ai in dai wai sunna za a yi zallanta tsantsanta duk Usaman nan sai an ajiye su gefe. Sai ya ji wannan kalman yana gaya ma wani da muke zance da shi. Sai abin ya bashi mamaki. Shi yake gaya min wannan. Ya ce bai taɓa tsammanin a Nigeria balle a Kaduna akwai mai wannan fahimtar ba. Shi yana da fahimta amma ba za ta furtu ba. Tsawon zamani haka yake ta ajiye. Tsawon zamani. Bi ma'ana labudda wurin da'awa akwai abubuwa na kula, na mulahaza da sauransu. Amma a kwana a tashi, a kwana a tashi yanzu ga kadiyar ta zo baro-baro har in muna maka interview na ɗaukan malamai sai mun maka wannan tambayar. Mu ji inda ka dosa. A mujahidi ne mai taimakon addini mai kaza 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 kaza. Mun san na farko baka san jihadi ba, baka kuma san addinin ba, duka biyun ka jahilce su. Ai taimakon addini shine ka riƙe kafafuwan addinin ga mutane su san shi. Amma kawai a ɗauki makami ko masu waye a je a sa musu bam a gudu ya tayi da wuri ya ga sai da Qutb ya sunnanta wannan. Kuma in ji ɗan ƙungiyar shi ɗan yakwa. Balle a ce mun musu shari. In ji su Falkardawi. Shi ya zo da wannan abu ya ce da izgili ga littafan usulul fiqh ya ce duk sai da Qutb ya kawo wannan abu. Duk shi ya zo da wannan abu. Aka ce faqihul umma. Haka suke ce mishi. To wannan dai ana ma malam tambaya wai su waɗannan darussan da kuke yi duk kyama suke ji ba su ganin da fa'ida ba shi ya kamata ba. Wattajahu ila al-muhadarat al-asriyya, su abin da ya dame su kawai muhadarori da ake yi na zamani. Ai wani sai ya lecture a wuri kaza akan al-faridatul ghaiba. Kar ka bari ka rasa wannan muhadara akan al-faridatul ghaiba. Wato wajibi ko farillan da ba ta yanzu shine jihadi. Kan shi za a yi wannan lecture. Kar ka bari nan da nan an yada. Su Salman Auda sun ɗauka sun sa shi da yaran da za a gane a Saudiya sun sassauto sun watsa ma mutane. Su Aidul Karni da aka ce babban malamin salafiya na duniya shi ma ya ɗauka ya yaɗa shi. Ya yi zuwa salafiya mai kira zuwa ga tuhuman musulmi da ƙasar tauhidi wai ba a yi biki ba a ranar 1 ga watan Muharram. Yana tuhuman ƙasar. 1 ga Muharram ya zo ya wuce ba abin da aka yi. To me za a yi? Ai sai ya faɗa. Amma an ce shi ne babban malamin tauhidi na duniya. Wallahu musta'anu. To wasu irin wannan mahadarori suke so na zamani allati ta tahaddasu an siyasa, wanda za ta zo ta yi maganar siyasa, sha'anin kaza. To za a yi zaɓe gobe, ina umurtan ku dukka ku fito ku zaɓuwa duk wanda bai zo ya yi ba ya ha'inci al'umma. Haka ake cewa. Eh, ƙwanku da ƙwarƙwatan.
A haɗa azahar da la'asar a filin zaɓe.
Eh, wanda bai ba ya ha'inci al'umma. To ala gafarta malam, ga alqur'ani nan, ga tafasir, ga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, kutubus sitta. Da Allah muna so ga littafan aqida na musulmin farko, da Allah muna so a fito mana da wannan wuri da aka ce in ba mu yi ba mun ha'inci al'umma. A cikin addini cewa wani ba a yi wannan ba an ha'inci al'umma, dan Allah malam a nuna mana wuri. A ce ka babban zunubi ne fa kai fa kenan. Ka ha'inci al'umma. Amma kuma babu shi cikin littafin Allah da manzo da fassara musulmin farko. Wannan ha'inci. Da wani gefe ka ha'inci al'umma. To irin wannan muhadara ake so. Ko kuma In sun yi fushi kala kala.